تأملت علم المرتضين أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan fili na darasin ilmin fiƙi malikiya, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu ci gaba da inda muka tsaya a wannan littafin na Irshadus Salik. Muna kitabun nikah. Wa iza gharratil kitabiyatu bi islamiha, idan ba kitabiya ta ruɗi mutum da musulintanta, misali ita ba musulma ba ce, Ahlul kitabi ce, ya halatta musulmi ya aure ta. To amma bata gaya mar ita Ahlul kitabi ba ce, sai ta ce ita musulma ce. Misali kirista ce ko yahudiya ce, ta ce ita musulma ce, sai da ya aura sai ya bayyana ashe ba musulma ba ce. Awil amatu bi hurriyatiya, ko kuma baiwa ta ruɗi mutum da yancinta, ta ce ita ya ce, ashe baiwa ce. Sabata lahul kiyaru, bayan an yi auren nan sai ya fahimci ashe baiwa ce ko ashe ba musulma ba ce, to zaɓi ya tabbata gare shi. In bai yadda ba, dole in kafin a yi kwanan aure ne a damar da kuɗin shi gaba ɗaya. Falawid da ahu, da zai yi da'awan shi wanda ya zo aura, da zai yi da'awan cewa ainihin shi ya zo nema, ya za a ba shi baiwa? Wa an kara sayidu, mai gidanta ya yi inkari, ya ce shi sam ainihin dama baiwa suka yi. To yanzu a nan falƙaulu ƙauluhu, magana magana mai gidan za mu ɗauka, ya rantse akan baiwa suka yi, tunda asalinta dama baiwa ce, sai ya rantse akan ita wannan baiwar suka yi, kuma akan baiwa aka yi da shi, shi kenan ba shi da magana. Walau tazawwaja mu'ayyanatan, amma da mutum zai auri mu'ayyana, kawai ya gama cece shi ita yake so ya ayyana ta, majhulata sifati, ita ce ayyana ɗin a bar jahiltan sifa, ba a san ya ce baiwa ce ba a yi maganan ba, kawai shi dai ya ga yarinya ya ce yana so. Sai da aka yi auren fai zahiya a mutum sai bayyana ashe baiwa ce ba ya bace. To yanzu a nan ma sabata kiyaru, zaɓin shi ya tabbata. Yawwa, tunda kaga shi mutum kafin ya auri baiwa akwai wasu dokoki, sai in ba shi da kuɗin auren ya, sai idan yana tsoron zai yi zina, sai idan kaza sai kaza. Saboda haka kaga ashe in dai baiwar ce, dole ne sai an mar bayani ya yadda. Dan wani cewan mu'ayyana ya gani ya ce yana so, wannan ba zai amfani wajen a ce za a tabbatar mar da ainihin bashi da zaɓi ba. La kitabiyatun, amma banda ba kitabiya. Ya auri mu'ayyana, ba a san musulma ce ko ba kitabiya ce ba. Bayan an yi aure sai bayyana ashe ba musulma ba ce, ba kitabiya ce. To yanzu ba shi da daman wani zaɓi. Dama ya halatta musulmi ya auri ba kitabiya, babu wasu dokoki da aka ba su, babu wasu sharɗa da aka gindaya. Kawai ka ga ba kitabiya kana so, ko akwai musulma kana iya barinta ka auri ba kitabiya, ko kana da kuɗin auren musulma kana da daman ka auri ba kitabiya. Saboda haka baka da wani zaɓi. Wannan inda mu'ayyana ya gani amma ba ayyana ga addininta ba, shi ma bai tambaya ba, su ma ba su faɗa ba, daga baya bayyana ba kitabiya ce, to ba shi da zaɓi. Walau garraha, da shi kuma mijin zai ruɗi ita matar, bi kaunihi ala diniha, da kasancewan shi bisa addininta, ya nuna mata cewa shi ma yana kan addininta na ainihin Kirista ko na Yahudanci. Lasabata kiyaruha, bayan an yi auren ashe da gangan shi musulmi ne, ya tabbatar mana ta da cewa yana kan addininta. To yanzu bayan an yi auren ta gane, lasabata kiyaruha, zaɓinta ya tabbata, yanzu ba ta zaɓa ba, dole za a rusa wannan auren a ɓata shi. Wa yasbutu lil amati bi tahaririha ta abdin, zaɓi yana tabbata ga baiwa da ‘'yanta ta a ƙarƙashin bawa. Baiwa ce Take ƙarƙashin bawa sai aka ‘yanta ta, to yanzu ana ‘yanta ta tana da zaɓi, in ba ta yadda ba za a iya ɓata auren, ta ce ba ta son ta auri bawa, dama don tana bauta ne take aure da shi, yau tun da ta samu ‘yanci ita ba ta yadda ba, to dole za a rusa wannan aure. La bi itiqihi qablaha, amma banda inda dama an ‘yanta shi kafin ita, kafin a ‘yanta ta shi aka fara ‘yantawa, bayan an ‘yanta shi sai aka ‘yanta ta, to yanzu ba ta da magana. In ta ce ba ta son wanda ya taɓa yin bauta, sai mu ce to ai ita ɗin ma ta taɓa yin bautan, saboda haka in dai an ‘yanta shi kafin a ‘yanta ta ba ta da wani zaɓi. Au itiqihima ma'an, ko kuma ‘yanta su tare, aka ‘yanta su tare, to yanzu tunda an ‘yanta su tare shi ma ba ta da wani zaɓi, tunda in ta ce ta samu ‘yanci a raba su da bawa, sai mu ce to ai bawan shi ma ya samu ‘yanci ya zama ɗa, ba ta da wani zaɓi. Inda take da zaɓi sai inda ita an ‘yanta ta, shi kuma har yanzu yana ƙarƙashin bauta. Au tamkiniha alimatan, ko kuma ta tabbatar mar da kanta alimatan, tana sane da cewa an ‘yanta shi, an ‘yanta ta, ta yarda ya sadu da ita, daga baya sai ta ce bata yarda ba, ba ta da magana. Wayar za mu biktiyariha dalqatun ba'inatun, da zaran ta zaɓi shi bawa ɗin, tana zaɓen kanta, shikenan shika ɗaya ba'ini shi yake lazimta. Yanzu tana da zaɓi, in ta zaɓi zama da shi a ci gaba da zama, in ta zaɓi a raba aure to za a raba aure da shika ɗaya, kuma shika ɗayan ba'ini babu raja'i. Fasulun, rabewa kenan. Islamu zaujaini, musuluntan ma'aurata guda biyu, yuƙirruhuma, yana tabbatar da su, fil mubahati shar'an, cikin wanda ainihin ta zama abin halastawa ga mijin nata shar'an a shari'a. Miji da mata ne ba musulmi ba, sai suka zo suka musulunta, suna musulunta za mu tabbatar da su akan auren su. Kawai abin da za mu duba, akwai aure a tsakaninsu a shari'ar musulunci, shari'a ta yadda ya aure ta, eh shari'a ta yadda, to yanzu ba zancen binciken ya kuka yi auren ku, ya kuka yi kaza, shikenan kawai sun musulunta su ci gaba da zaman auren su. Wa in aslama, idan shi mijin ne ya musulunta, ala aksara min arba'in, a bisa sama da mata huɗu, yana da mata huɗu, yana da sama da mata huɗu, sai ya zo ya musulunta, su ma matan gaba ɗaya suka musulunta, to yanzu a nan iktara arba'an, sai ya zaɓi guda huɗu a cikin matan, tunda musulunci ya yadda mutum ya yi mata huɗu, musulunci bai yadda mutum ya wuce mata huɗu ba, yanzu shi sai ya zaɓi huɗu a cikin matan nan nashi, sauran sai ya sallame su. Fa in kana tatahu ghairu kitabiyatin, idan a ƙarƙashin shi ɗin akwai wacce ba kitabiya ba, dan ba kitabiya ce ko bata musulunta ba ma za su ci gaba da zaman auren su a matsayin shi yana musulmi ya auri Ahlul kitabi. Idan wacce ba kitabiya ba ce take ƙarƙashin shi, fa aslamat, sai ta musulunta ba da ayyamin, bayan an ɗan samu kwanaki, ukirat, a tabbatar da auren su. Mijin ya musulunta, ita ba kitabiya ba ce, kaga babu aure a tsakanin musulmi da arniya. To yanzu a nan bayan ya musulunta, in dai ba a samu daɗewa ba da 'yan kwanaki sai ita ma ta yi shawara ta zo ta musulunta, shikenan ukirat, a tabbatar da aurensu. Waruya, an ruwaito an Ibn al-Qasim, daga wajen Abdurrahman dan Qasim, ya ce in kana ba da sharin, in ya kasance bayan wata guda ma za a iya tabbatar da su. Mijin ya musulunta, an saurare ta zuwa wata guda, har bayan sai da wata guda ya wuce sannan ta musulunta, za a tabbatar da auren. Wa illa, idan ko ta ƙi musulunta har aka ɗauki lokaci mai daɗewa, ba na za mu ce ta nisanta, ta zamo ainihin an raba aurensu ya rabu, kuma shika ba'ini. Kaddara da zai zo ya nemi aurenta sai an sake sabon sadaki da sabon shaidu, shine banat. Fa in sabaqadhu, idan kuma ita matar ita ce ta riga mijin musulunta, misali ta riga mijin musulunta qabla aha, wa illa banat. Fa in sabaqadhu, idan ita matar ce ta riga mijin musulunta, to yanzu a nan za mu duba mu gani auren su din an yi kwanan aure ko ba a yi ba. Fa qabla dukuli, idan kafin a yi kwanan aure ne sai ita matar ta musulunta, mijin bai musulunta ba, sai mu ce tabinu, shikenan tana musulunta Ta nisance shi, ta zamo ba'ina, ko da ya zo ya musulunta ba za mu yarmar da matarsa ba. Wa ba'dahu, idan bayan an yi kwanan aure ne sai matarsa ta musulunta, shi bai musulunta ba, to za a saurara mai har kafin ta gama idda. In aslama fi iddatiha, idan ya zo ya musulunta cikin iddanta, sabata alaiha, sai ya tabbata akan matarsa, shikenan. Falau kanar mabtutatan, da za ta kasance lokacin suna zaman kafirci ya sake ta shika batti kamar shika uku, lahallat, ta halatta gare shi sun musulunta, bi gairi muhallalin, ba tare da mai halattawa ba. Yanzu misali mutum suna zaman kafirci ya saki matarsa shika uku, yau ya zo ya musulunta, ita ma ta zo ta musulunta. In dama an yi shika uku ana zaune ne, ba ruwanmu da wannan shikan, yanzu za su zauna zaman auren su. Idan da ya sake ta shika ukun ta bar gurin shi ne ma, lokacin da ya zo ya musulunta ta musulunta, in ya je nemi aurenta za a aura mishi ba tare da wai sai ta yi wani miji ya halatta ta ba. Shine lahallat bi ghairi muhallilin, ta halatta gare shi ba tare da wani mai halittawa ba. Wala nikaha bainal musbiyaini, babu aure tsakanin ribatattu guda biyu wanda aka je aka ribato su ko a wajen yaƙi, to yanzu ba za a tabbatar da auren su ba ko da a ce miji da mata ne. Faslun. La hadda li aksari sadaki, babu iyaka ga ainihin mafi yawan sadaki. Mafi yawan sadaki ba shi da iyaka, ko nawa ko min girman dukiya za a iya ba da shi a matsayin sadaki. Duk da dai ya zo a hadisi auren da sadakin shi ya zama mai sauƙi ya fi albarka, amma wannan ba wai ya nuna an ƙayyade sadaki kar ya wuce kaza ba ne. Wa aqalluhu, mafi ƙarancin sadaki dai shine nisabul qadi, nisabi ne yanke gaba. Nisabi ne yanke gaba shine rubu dinar. Sadaki idan bai kai rubu dinar ba, to a mazhaban malikiya malamai a mashahurin magana sun tabbatar da cewa wannan aure babu shi. Amma in ka fita wajen mazhaba ko kuma cikin mazhaban malikiyan ma, ta yiwu ka samu kauli wanda ya nuna cewa ko da bai kai rubu dinar ba za a iya tabbatar da sadaki, tun da shi rubu dinar ɗin nan kiyasi aka yi da ainihin nisabi na yanke gaba. Ala ayi halin dai mashhuri a mazhabin malikiya sadaki dole akallin shi sai ya kai rubu dinar, shine nisabul qad'i. Wa yajuzu ardan, ya halatta a ba da sadaki da kadara, ba farin kuɗi ba. Ka ɗauki wani abu na kuɗi ka ba da shi a matsayin sadaki yayi, ka bata mota ko ka bata gida ko ka bata ko ka ce zaka mata kayan ɗaki a maimakon sadakinta, duk da yayi. Aw manfa'atan, ko kuma mutum zai iya yin mata wani amfani a maimakon sadaki, kamar tana da gona ya je kawo tirakta ko ya sunkuya ya noma mata eka kaza, wannan noman da ya shi ne a matsayin sadakinta. Sai mu auna mu gani in aikin kiman shi ya kai na rubu dinar, sadaki yayi. Wala abdin mutlaqin, kuma ya halatta a ba da sadaki bisa bawa mutlaqi, ya ce zan baki bawa ɗaya daga cikin bayina, shikenan sadaki yayi ko ba ayyana bawan ba. Wa shauratin, haka nan ya halatta ya yi aure da ainihin sadaki na kayan ɗakin ta, ce zai mata kayan ɗaki, wannan garan ɗakin shine sadakin ta, duk dai aure yayi. To yanzu idan aka yi irin wannan auren, ya ce zai bata bawa ba a faɗi irin bawan ba, ko ya ce zai mata kayan ɗaki ba a faɗi ire-iren abubuwan da zai siya mata ba, idan muka zo ɓangaren bawan, wayar zamul wasaɗu, tsaka-tsaki shi yake lizimta minar raƙiƙi daga bayi ɗin, tunda ya ce zai ba da bawa ɗaya daga cikin bayi, ko yana da bayin a tare ko kuma bashi da bayin ya ce zai bata bawa, sai mu duba mu ga bawa tsaka-tsaki wanda ba mafi tsada ba ba mafi arha ba, sai a siya a bata ko kuma ya ɗauko ya bata. Wa shaurati misliha, haka nan da kayan ɗaki na kwatankwacinta. Idan cewa ya zai mata kayan ɗaki, to yanzu sai ya mata kayan ɗaki na tamkanta na kwatankwacinta a matsayinta ɗin nan, kamar su me su me ya kamata a siya mata a matsayin kayan ɗaki, to wa'annan shi zai siya ya bata, shine a maimakon sadakin shi. Washtiratu adamihi, sharɗanta rashin sadaki gaba ɗaya, mubdilun, wannan mai ɓata aure ne. Yanzu misali a ce an yi auren amma babu sadaki gaba ɗaya, an yafe sadaki, sai mu ce to wannan auren ɓataccen aure ne. Wa bima la yajuzu tamallukuhu, idan kuma aka yi aure da sharaɗin za a ba da sadakin abin da bai halatta a mallake shi ba, Shi ma wannan auren yufsaku, za a ɓata shi ƙabla dukuli, kafin a yi kwanan aure. In kafin a yi kwanan aure sai aka ji cewa sadakin da ya ce zai bata bai halatta musulmi ya mallaki wannan abin ba, kamar yanzu misali ya ce zai ba da sadaki da alade, ko zai ba da sadaki da giya, ko zai ba da sadaki da wani abu da wanda bai halatta musulmi ya mallake shi ba, sai mu ce wannan auren yufsaku, za a ɓata shi ƙabla dukuli, kafin a yi kwanan aure. Wa yasbutu ba'dahu bi maharil misli, idan kuma bayan an yi kwanan aure ne wannan auren zai tabbata, amma za a bar wannan abin da bai halatta mallake shi ba, sai ya ba da sadakin tamkanta. Wa huwa mu'tabarun bi haliha, idan muka ce sadakin tamka ɗin, sadaqul misli, ana lura ne bi haliha, da halin ita matar, matsayinta, matsayin ko karatunta ko matsayin darajanta, waya sariha, da kuma wadatanta, ita mawadaciya ce ko talaka ce, wa abawaiha, ana lura da iyayenta, ita yar waye, wa atrabiha, sannan ana lura da tsararrakinta, mate ɗinta, ya matsayinta yake a tsararrakinta. To duk a nan ake gano sadakin tamka sai a biya. La bi aqaribiha, amma ba a lura da danginta, dan zai yiwu Allah ya cire mawadaci a cikin dangi wanda suke talakawa, hakanan zai yiwu Allah ya cire ainihin talaka a cikin dangi mawadata. Saboda haka ba a lura da dangi, kawai in an lura da halinta da wadatanta da iyayenta da tsararrakinta, to a nan za a fitar da sadakin tamkanta. Walau ja'ala itqaha sadaqaha, da mutum zai sanya ‘yanta matarsa shine sadakinta, yana ainihin mallake da baiwa, yana so ya aure ta, ba zai mutum ya auri baiwarsa ba, yana tsoron in ya ‘yanta ta ba za ta so shi ta aure shi ba, sai ya ce to shi kenan yanzu abin da za a yi, ‘yanta ta ɗin ya zama shine sadakinta, madal itiku, yanzu ‘yanci ya zartu. Wala zima maharu misliha, kuma ko ta yadda za ta aure shi sadakin tamkanta ya lizimce shi, dole sai ya biya sadakin tamkanta. Wannan yancin a maimakon ainihin sadaki bai yi ba. Walau sharaɗa alaihi ziyadatan ala sadaki, da mutum zai sharɗanta wa kanshi ƙari bisa sadakin da aka yanke mar fil aqdi, cikin kullin auren, fahiya kas sadaki, wannan abin da ya sharɗanta wa kanshi shi ma kaman sadaki ne, zai biya shi cif kamar yadda ya biya sadaki. Hakanan da auren zai rushe kafin ya yi kwanan aure, yadda zai biya rabin sadaki haka shi ma wannan abin da ainihin ya sharɗanta wa kanshin zai ba da rabin shi. Wala yujma'ul bai'u wan nikahu fi aqdin, ba a haɗa ciniki da aure cikin ƙulli ɗaya, ko mu ce ciniki da aure ba su haɗuwa cikin ƙulli ɗaya. Dole idan aka zo sadakin aure a faɗe shi daban, sannan ciniki a yi shi daban. Ba zai yiwu a ce cinikin an haɗa shi da sadakin aure ba. Wa yustahabbu, an so ta'ajiluhu, gaggauto da sadaki, ba a san auren bashi. Yadda ake so duk mutumin da ya aure ya biya kuɗin sadaki kafin a ɗaura aure. A zo ɗaurin aure a ce an riga an biya sadaki sannan a ɗaura aure. Aw ba'du, ko kuma duka kuɗin ya gagara ma ya biya sashin kuɗin qabla dukuli, kafin ai kwanan aure. Ko da an ɗaura auren ba a biya sadaki ba, to ana so kafin ai kwanan aure ya biya ta kuɗinta gaba ɗaya, ko kuma ya biya wani sashin kuɗin kafin ai kwanan auren. Walahal imtina'u, tana da daman ta hana shi jin daɗi da ita hatta taqbidal hala, har sai ta karɓi sadakinta da lokacin biya yayi. Lokacin da suka yi zai biya ta yayi, bai biya ba, in ya zo zai ji daɗi da ita, tana da daman ta ce bata yadda ba, sai ya biya ta kuɗinta wanda lokacin shi dama yayi. Amma lal mu'ajjala, banda wanda aka ɗiba wa lokaci, lokacin bai yi ba, to yanzu ba ta da daman ta ce wai ba za ta ainihin yarda da shi ba sai ya biya ta, tunda ai ta jira sai lokacin yayi. Wala ba da tamakkunihi, hakanan shi ma wanda lokacin shi yayin ba ta da daman ta hana shi kanta bayan ta yarda da shi, ta makkana mishi kanta, ya ji daɗi da ita, daga baya ba ta da daman ta hana shi kanta. Fa in asara, idan ya talauce qablal bina'i, kafin ai kwanan aure, falahal fasku, tana da daman a ɓata auren. Fa in iktalafa, idan suka saba fi qadrihi, cikin yawan sadakin, Au ainihi, ko cikin ainihin abin da za a biya na sadakin. Sai mu duba mu gani, fa in halafa, idan suka rarrantse gaba ɗaya, ita ma ta rantse, shi ma ya rantse, tafasaka, sai su ɓaɓɓata, ma'ana a ɓata auren. An zo aure, an ɗaura aure, to amma da aka zo biyan sadaki sai suke saɓani wajen yawan kuɗin. Ita ta ce kuɗinta kaza ne, shi kuma ya faɗi ƙasa da haka. Ko kuma ainihin abin, shi ya ce abu kaza suka yi zai bata, ita ce ba wannan abun ba ne, abu kaza ne. To yanzu a nan ita ma ta rantse, shi ma ya rantse. Idan duk suka rantse, ta fasaka, sai su ɓaɓɓata auren, ma'ana shi kenan sai a ɓata wannan aure, a ce ke tafi, kai tafi, an ɓata aure. Wa ayyuhuma nakala, duk wanda ya toge a cikinsu ya ƙi rantsuwa, lazimahu ma halafa alaihi al-akhar, abin da ɗayan ya rantse ya lizimce shi. Misali, ita ta ayyana abin da suka yi zai bata, ta rantse, shi ya ƙi rantsuwa, to dole ya bata wannan abin. Hakanan kuma shi ya ayyana abin da ya ce zai bata, ya rantse, ita ta ƙi rantsuwa, dole ta yadda ta karɓi wannan abin. Haka wajen yawan kuɗin, in shi ya rantse ta ƙi rantsuwa, dole ta karɓi iya abin da ya rantse a kai. Hakanan ita ta rantse, shi ya ƙi rantsuwa, dole ya biya abin da ta yi rantsuwa a kai. Wannan in kafin dukuli kenan. Wa ba da dukuli, idan bayan an riga an yi kwanan aure, an yi dukuli, wannan rikicin ya faru, kawai alƙaulu ƙauluhu za mu faɗi, ba za mu karɓi magana. Magana shine ƙauluhu, maganan mijin, ya zo ya rantse a yawan abin da suka yi ko kuma ainihin abin da suka yi, dole ta yadda ta karɓa tun da ya shiga gabanta ya yi dukuli da ita. Wa fi qabdihi, a cikin karɓan sadaƙin, ita ta ce bai ba ta kuɗinta ba, shi ya ce ya biya ta. To yanzu a nan ƙablar dukuli, idan kafin a yi kwanan aure ne, ƙauluha, magananta za mu karɓa, ta rantse bai biya ta ba, dole in yana so sai ya biya ta. Wa badahu, idan bayan an yi kwanan aure ne wannan rikici ya faru, ƙaulu man shahida lahul urfu, sai mu karɓi maganan wanda al'ada ya masa shaida. Ma'anan wanda al'ada ya masa shaida, za mu koma wa al'ada. A al'ada sai an yi kwanan aure ake biyan sadaki ko kafin kwanan aure ake biya? Duk wanda al'adansu ya gudana a kai, to shi za mu ɗauka, sai ya haɗa da rantsuwa a tabbatar da shi. Illa an ya kuna ma'aha kitabun sabitun, sai dai idan tana da takarda tabbatacce da aka rubuta mata na ainihin kuɗinta na sadaki, aka yi cewa kar ta yadda ta bashi takardan nan sai ya biya. Idan ta zo mana da wannan takardan, to yanzu wannan takarda shine shaidanta, ba za mu lura da al'ada ba, dole biya ta kuɗinta. Wa yukammalu bil mauti, ana cika sadaki bil mauti, da mutuwa. Da zaran mijin ya mutu, za mu ce shikenan, dole ya cika mata kuɗinta. Da zarar mijin ya mutu, dole a cika mata kuɗinta na sadakinta, ko da bai kwanan aure ba. Hakanan in ita ce ta mutu ma, dole a cika ya biya kuɗin sadakin nan gaba ɗaya, ba kamar rabuwan aure ba ne da za a ce in ya sake ta, ta ci rabi. Wal bina'i, hakanan da kwanan aure, ya auri mace ya yi kwanan aure da ita, to shi ma ta cinye sadaki gaba ɗaya, dole ya cika mata kuɗinta. Wa yatashaddaru bidalaqi, amma yana rabuwa biyu bidalaqi, da shika, qablahu, kafin ai kwanan aure. Ya auri mace, kafin ya yi kwanan aure sai ya sake ta, to yanzu a nan ta ci rabin sadaki, rabin kuma za a miyar mishi da abin shi. Wa yasqutu bi kulli furqatin takunu min jihatiha, sadaki yana faɗuwa akan miji bi kulli furqatin, da dukkan rabuwan da takunu ya kasance min jihatiha, ta jiharta. An yi aure, kafin a yi kwanan aure sai aka zo rabuwa, rabuwan kuma ya zama ta ɓangaren matar, ita ta zaɓi rabuwa, to yanzu shikenan za mu ce wannan rabin sadakin ya faɗi, ba zai biya ko kobo ba tun da ita ta zaɓi rabuwan auren. Illa tamlika, sai dai ainihin tamlik, inda miji ya mallaka mata igiyan aurenta, sai ta zaɓi ainihin rabuwan aure. To yanzu a nan tunda shi ya mallaka mata, ko da ta zaɓi rabuwan auren, ko da ta saki kanta, tunda ya mallaka mata igiyan auren ne, za mu ce dole ta ci rabin sadaki, tunda kamar ta yi wakilci ne na sakan kanta. Wata khira, da kuma ba da zaɓi, ya ce ki zaɓi zama da ni ko ki zaɓi rabuwa, sai ta zaɓi rabuwa, to yanzu a nan ma ta ci rabin sadaki.
Waktiyaraha bi isarihi, da kuma ainihin zaɓin kanta bi isarihi, da talaucewan mijin, shi ma a nan ta ci rabin sadaki. Misali, an yi aure, kafin a yi kwanan aure sai ya shiga matsala ya talauce, sai ta ce ita ba za ta yadda ta zauna da shi ba, dama kuɗin shi ne yasa ta aure shi, tunda bai da kuɗi ba ta yadda ba a raba auren. To yanzu shi ma a nan ta ci rabin sadaki. Falau wahabathu ba'dahu, da mace za ta yi wa mijinta kyautan wani ɓangaren sadakin, fala nisfu baqihi, to yanzu idan aure ya zo ya rushe ya sake ta kafin a yi kwanan aure, rabin abin da ya saura shi yake tabbata gare ta. Yanzu misali sadakin su 100,000, sai ta ce ta yafe mar 50 ya biya 50 kawai. Kafin a yi kwanan aure kuma sai ya sake ta, to yanzu a nan 25 za ta ci, shi ma ya ci 25, rabin na abin da ya saura ne, wancan wanda ta yafe ya riga ya yafu gaba ɗaya. Falau wada'at ba'dahu, da mace za ta sarayar da wani sashen sadakin fil aqdi, cikin kullin auren, li sharɗin, ga wani sharaɗi. Ta ce sadaki 200,000, amma in ka yadda ba za ka min kishiya ba, ko in ka yadda ba za ka fidda ni a garin nan ba, ko in ka yadda za ka ajiye ni a gidanka kaza, zan rage ma 100,000. Sai ya yadda aka yi haka, kaga ta rage mar li sharɗin domin wani sharaɗi da ta gindaya mar. Falam yafi, sai bai cika wannan sharaɗin ba, in auren ne ce zai ƙara aure, in gidan ne ce zai fidda ita, ko kuma dai sharaɗin da aka gindaya mar sai bai cika ba, to yanzu a nan lakana lahar ruju'u bihi, tana da daman ta komo ya cika mata kuɗinta. Dama wancan 100,000 na bar ma ne saboda wannan sharaɗi, tunda baka cika sharaɗi ba sai ka cika mata kuɗinta gaba ɗaya. Walau ishtarat, da mace za ta sayi ma taktasu bihi, abin da za ta keɓantu da shi, dominat nisfahu, za ta biya rabin ainihin shi wannan abin da ta siya ɗin. Wa ma yaslu lahuma, idan ta sayi abin da zai iya inganta gare su gaba ɗaya kamar dabbobi, fa huwa bainahuma, to wannan abin za mu ce na su biyu ne, za su yi tarayya a kai. Ka ziyadatihi, kaman ƙaruwan abin, wa naƙasihi, da tawayan abin, wa talafihi, da hallakan shi, duk su biyu za su ɗauki asara. In riba aka ci ma su biyu za su raba wannan riban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai halka na gaba.
أولي النهى، فأفضلهم من ليس في جده لعب به أمم من سائر العجم والعرب.
رضي الله عن إمام المدينة.
رضي الله عن إمام المدينة.
كان للعلم والحديث سفينة، كيف يفتى.
المنهاج.
Sunana Khadija Ibrahim Ahmad. Ku rinka kallon tashar Alminhaj don mu ma yara ba ta bar mu a baya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad. Rinka kallon tashar mu ta Alminhaj, tashar da aka yi ta don tsarkake zuciya.
ALMINHAJ Alminhaj TV.
Alminhaj.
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 Alminhaj TV.